Ina muku maraba zuwa sashe na dogon labari a babin soyayya ta da wata Bamisiriya a Cairo, kashi na 14. Ba zan manta ba, ina gaya muku cewa duk wannan fa ba wai na buɗe takardar ba ne. Kafin na buɗe takardar ne tunaninnika suke ta yawo a cikin nazarina. Na ja dogon numfashi, sai na buɗe takardar, sai na ga ta yi rubutu kamar haka: El Shams, don Allah ka kira ni a yau, kar ka bari ya wuce yau, ga lamba ta nan. Sai na ji raina ya ɗan min daɗi ganin ta bani lambar wayarta, amma duk da haka zuciyata ba ta samu nutsuwa ba. Na ja numfashi, na mayar da kallo na kan abokina, na fayyace masa duk abubuwan da suka faru a gidan Samra. Abin shi ma ya ɗan bashi mamaki, amma bai nuna min ba. Sai ya ce min yana ganin ai ba wani abu bane, amma dai tunda ta ce na kira ta, to in yi ƙoƙarin in kira ta. Muka iso gida wurin 11:30 na dare, duk na gaji. Na samu na yi wanka da ruwa mai ɗumi sosai, na samu nutsuwa, na kwanta akan gadona ni kaɗai. Gari ya yi shiru, baka jin motsin komai, baka jin motsin kowa. Na ɗauko wayata, na shigar da lambar wayar Samra, na danna kira. Ta shiga kenan ta fara ƙara, sai na sauri na katse. Na tashi zaune, na roƙi Allah ya yi min jagora akan wannan abu da nake nema in sa kaina a ciki. Ina gama addu'ar kuwa sai na kira. Wayata ta shiga, tana bugawa sau ɗaya kawai sai na ji ta ɗaga. Na yi shiru, ban ce komai ba. Ita ma na ji ta yi shiru. Sai ta ce min, "Shams, ka yi min magana mana El Shams." Muryarta kamar tana kuka. Sai na nisa, na ce, "Assalamu alaikum." Ta amsa min. Sai na ce mata, "Samra." Ta yi sauri ta amsa, "Na'am, na'am." Sai na ci gaba, "Me yake faruwa ne, Samra?" Na ji tana kuka, ta kasa yi min magana. Sai na ce mata, "Samra, idan dai zan saka ki cikin matsala, ina ganin gara tun kafin mu fara mai nisa, gara in fice daga rayuwarki. Kin ga kan sake cewa wani abu sai ta katse ni. Haka zaka gaya min, Shamsuddin? Haka ake soyayya a ƙasar ku? Haka kake soyayya?" Ni ma sai da na faɗa haka sai na ji me yasa ma na faɗa mata haka, domin a cikin zurfin zuciyata na san cewa fita daga cikin rayuwarta abu ne wanda kusan ba zai yiwu ba a wajena. Sai na ce mata, "Samra, ba haka bane, ki fahimce ni." Sai ta sake katse ni, ta ci gaba da magana cikin shekar kuka. "Wallahi tunda nake ban taɓa jin san wani ya keta zuciyata ya shiga haka ba, sai a kanka, sai a kanka, wallahi sai a kanka. Kuma tunda nake ban taɓa ja da mahaifina ba akan koma me, sai a kanka a yau ɗin nan. Amma tun kafin a je ko ina ka fara gaya min wai kai baka so ka sani a matsala. Ni wace irin matsala ce ba zan iya juyawa ba saboda kai? Ban san ka ba, amma haka kawai ka sace zuciyata tun lokacin da na fara ganin ka. Baka san irin halin da na shiga ba lokacin da ka tafi ka bar ni a tashar jirgin nan. Kuma haka zalika san baka san yadda na ji ba lokacin da muka tashi daga tashar jirgi. Duk baka sani ba, amma shine kake gaya min haka?" Ta sake fashewa da kuka. Gaba ɗaya na ji jikina ya sanyi, na ji na tsani kaina. "Samar habibti, dan Allah, dan darajar manzon Allah, ki haƙuri. Wallahi ina son ki, ina son ki fiye da duk yadda kike tsammani. Samar, kin shiga raina. Wallahi tun lokacin da na fara ganin ki na ji kamar na san ki duk iya tsawon rayuwata. Zuciyata bata kalle ki a matsayin baƙuwa ba. Na ji ba zan taɓa samun kwanciyar hankali ba sai na samu ganin ki a rayuwata. Na shiga abubuwa da yawa daban-daban wurin neman ki. Wallahi ina son ki, Samra." Ta yi shiru, ta daina kukan ma da take yi. Sai ta ce min, "El Shams, da gaske kana so na?" Na ce mata, "Na rantse da Allah ina son ki." Ta ce min, "Za ka iya jure kowane irin abu a kaina?" Na ce mata, "Duk abin da zuciyarki za ta iya hasasowa na matsala ko tashin hankali ko menene, zan iya jurewa." Sai na ji ta yi ajiyar zuciya. Ta ce min, "Har kasa na ji daɗi, da yau na kasa bacci." Na ce mata, "Allah?" Ta ce min, "Allah kuwa, baka san yadda nake son ka bane." Sai na ce mata, "Ke ma baki san yadda nake son ki ba, amma wai dan Allah me ya ja hankalinki a kaina har kika ji kina so na haka?" Sai ta ce min, Wannan bayanin ba yanzu zan baka ba. Ni dai yanzu ka gaya min me ya faru bayan ka dawo daga garin da ka je ranar da muka fara haɗuwa." Sai na ce mata, "To zan bi ki bashi akan wannan tambayar da na miki, amma fa yanzu idan na gama gaya miki, ke ma za ki bani labarin me ya faru bayan na tafi." Sai ta ce, "Eh, na ji, na yadda." Na bata labarin duk abubuwan da suka faru da duk halin da na shiga bayan rabuwar mu da ita, da kuma yadda aka yi na samo sunanta da kuma inda take. Bayan na gama bata labari, sai ta nuna matuƙar mamakinta tare da cewa, "Duk a kaina ka shiga wannan halin, ashe kana so na har haka? Gaskiya na gode, ina fatan Allah ya ƙara mana son juna." Na ce, "Amin, Samra." Sai ta ci gaba da magana, Baka ji yadda ka iya faɗan sunanan nawa ba, kafin kowa iya faɗa. Zan so ka yi ta kiran sunana ba iyaka.
Na yi murmushi na ce, "Ai ke ma kin fi kowa iya faɗin sunana. Yawa, dan Allah Samra, wa me ya faru ne ɗazu da na ga babanki ya canza min? Kuma me yasa da na ce miki ina son ki kika tashi kika fita? Sannan kuma na fito na ganki kina kuka?" Sai ta ɗan yi shiru, sannan sai ta ce min, "El Shams, kafin gaya maka abin da ya faru ɗazu, bari in gaya maka abubuwan da suka faru bayan rabuwar mu. Bari ka ji irin halin da na shiga." Sai na ce mata, "To, ina jinki." Sai ta fara bani labari kamar haka. Bayan ka shige jirgi ka tafi, na kasa motsawa daga inda nake tsaye saboda tsananin. Sai kawai na ji shiru. Ina ta hello, hello. Na ji shiru, sai na ji ana ta maganganu kamar da faɗa, amma bana jin me ake faɗa. Na jiyo muryar Samra ita ma tana ta yi, sai kawai na ji layin ya yanke.
Ƙarshen fita na 14 kenan na dogon labarin soyayya ta da wata Bamasiriya a Cairo daga alƙalamin Shamsuddin Lukman. Sai sati mai zuwa za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Mun gode.